Dutsen Batare-tare wani ɗan ƙaramin dutse ne wanda jinsa ya fi ganinsa. Sannan kuma ya kasance ana bauta masa. Duk wanda ya kuskura ya taka wannan dutse a ranar, kwanansa ya ƙare a duniya. Domin ranar sai ya baƙunci lahira. A wannan lokacin da muke ƙarni na 21, an samu sauƙi daga mutuwa zuwa rashin lafiya. Domin kuwa da zarar ka taka shi sai ka kamu da rashin lafiya. A yanzu kuwa idan ka taka shi yau ko gobe sai ka kamu da rashin lafiya. Haka zalika wannan dutse na Batare-tare idan za a yaƙi yana sauya kala. Idan wannan dutse ya sauya kala kore-kore ko fari da shuɗi, wannan yaƙin za a samu nasara. Idan ya baƙi ƙirin, wannan yaƙi babu nasara. Har sai a cikin mutum 100 an yanka mutum ɗaya an sadaukarwa wannan dutse da jinin shi. Haka za a yi ta yanka mutum ɗaya a cikin mutane 100 har sai an samu nasara ta hanyar canza kala daga baƙi zuwa launin da za a samu nasara. A shekara 1907 an samu wani baturen da ya tona wannan dutse ya tafi da shi jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Washe gari aka ga wannan dutse ya dawo a inda yake. Yanzu haka idan dare ya yi ka matso kusa da dutsen, za ka ji kamar ana biki, amma da ka duba za ka ga ba kowa. Idan yamma ta yi wajen bai da daɗin zuwa. Wannan dutse ya kasance a ƙaramar hukumar Mani ta jihar Katsina. Wannan dutse ya kasance kimanin shekaru aru-aru da suka shuɗe. Tambayoyi a nan shine, shin za ku iya ziyarar wannan dutse na Batare-tare? Muna jiran amsoshin ra'ayoyinku a comment. Kamar kullum ni ce taku Rukayya Haruna Kusada. Godiya ta musamman ga Kwamarat Buhari Rafukka.